Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 17.
Naija CRC. Asma'u, kina ganin Abdallah da gaske so yake ya turo magabatansa? Minal da gaske yake wallahi, ba wasa. Amma karatun ki fa, Husna, na yi da magana a raunana ina kallon ƙawartawa. Sai nake ji ma kamar an ce ne gobe za a ɗaura aurenta, ina jin za ta tafi ta bar ni. Na ce ina son in yi karatu, sai cewa a'a, ko na yi ba aiki zan ba, zai dinga bani salary, bai son aikin gwamnati. Ok, na ji, sai dai kin san me ƙawata, ba dan aiki ake karatu ba, ana yi don gobe ke mace ce, kuma gidan wani zaki tafi. Kuma gidan wani zaki tafi akwai risk, baki san da wa zaki zauna ba, amma da ilimin ka, ka fi daraja a idon mutane, ko dan 'ya'yan da zaki haifa ma. Dan shiru Husna ta tana nazarin magana ta kafin ta ce, gaskiyarki, idan ya ƙara zuwa zan tunkare shi da zancen. Fata na Allah ya cika mana burukan mu baki ɗaya. Amin. Shiru ya mamaye wajen, kowa yana saƙe-saƙe a ran shi. Tashi na zubo mana ɗan wake da manja da yaji. Muka fara ci muna fira jefi jefi. Ji ne an rungumo ni, sai murmushi Husna ke tana kallon Rukayya da ke jikina. Ruki, dama kuna gari ba ku da kirki. Ta yi da magana tana kallon Zulaihat da ke shirin zama. Tunda na ji abin da Asma'u ta ce, murmushi na yi, na ce rabu da su, sai ka ce ba taranci suke ba. Sun bi sun ɓace, ko hutu aka yi ma baka ganin su. Sai da aka yi kandi sannan gaskiya kuna hutawa. Dariya sosai Ruki ta ajiwa suka gama, amma friends ɗinmu ne tun muna primary school ni da Husna. Zulaihat da Ruki haka muke, sai da kowa tashi tafiya zuwa da ɗan uwan shi, don su ma cousins ne. Dan Allah Amina, ki bari ana manage dai. Jin daɗi sai ku amaran August. Take yanayi na ya sauya. Take yanayi na ya sauya domin ban tunanin irin wannan zancen zai kuma haɗa ni da wani ba. Dan ban san ina tuna an taɓa sa mana rana a duniya ma baki ɗaya. Ai ko Rukayya ya faɗa mata gaskiya, tunda ana mana ɓoye-ɓoye to mun jiyo ta a gari. Shine muka zo a fiddo kaya a saka gobe ku shirya mu je mu kai wa maid ɗinmu kafin nan da next month mu sha biki. Ta yi da maganar tana dariya, don har ga Allah su ba da wata manufa suke magana ba, suna yi da gaskiyarsu ne. Ta yaya za su gaya muku suna ta nuƙu-nuƙu sun yi mugun abu? An fasa bikin, ai dole su ɓoye, ga kayan sa rana sun taushe, an hana yaro banda aikin ƙanƙarar shi ma da suke faman yi kullum. Idanuna sun kaɗa jajir jin munanan maganganun da ake jifata da shi a gaban ƙawayena. Sai dai Anti Badariya ce, cousin ɗin mama, take magana tana taunar cingam ko a jikinta. Bata ji tsoron Allah ba take wulaƙanta ni a gaban ƙawayena. Sai dai sauƙin mama ba ta nan, na san da tana ta shiga cikin damuwa sosai. Kallo na kawai su Rukayya ke kamar na yi sata. Daurewa ne na mai da kuka na ce, anti, ina yini? Lafiya, ina uwar taki ta je kuma? Ban sani ba. Na ba ta amsar a zafafe, ai ko ba komai. Ta ce ina mamata, ba wai ta ce ina uwata ba. Da gani da wulaƙanci ta zo gidan namu kenan. Ko da yake ta ya zaki san inda ta je? An tafi neman sa'a a maido barewar da ta samu ta gudu kafin gari kowa ya ji an fasa biki. Dole a nema kam. Zuwa lokacin na kawo wuya, ko magana ma na gaza yi. Bayan mama tana gidansu Asma'u, amma ake mana wannan baƙin sharrin. Ki ce mata na zo, ku kuma ku daina zumuɗi, biki dai an fasa sai abu wani sarkin. Wannan dai har abada. Ta juya ta tafi, maganar tana haɗa muhalli ɗaya da ta Anta Hafsat, duk da ba abin mamaki ba ne kasancewar aminai ne. Da ido Husna ke nuna mani kada in yi kuka, in yi shiru. Ƙirƙirar murmushin ƙarfin hali na bisa fuskata. Yanzu ku Rukayya ba ku san an fasa bikin nan ba? Angon ya ce ya haƙura sai ta gama digiri ɗinta, sannan saboda shi ma zai yi da wani course nashi ne. Ina ji ina gani Asma'u na gilla mana ƙarya, bayan ina ji a jikina da wahala in rayu da ya Taufik. Kai, alhamdulillah, muna ta murna 'yan clique ɗinmu za mu fara aure, to Allah ya kai mu lafiya. Cewar Zulaihat. Amin, Rukayya ta amsa. Suka sa hannu muka dinga cin ɗan waken, sai dai banda cusawa ba abin da nake, dan baki ɗaya appetite ɗina ya sauya taste. Muna cin ya Rukayya ta ƙaro mana, sai dai ina fara ci na wanke hannuna, maganganun da aka gasa mani ne mani yawo a ƙwaƙwalwa. Har su Rukayya suka tafi, kamar jira na hau rera kuka na, Asma'u ke lallashi na, sai da na mai isa ta na samu sukuni a raina. Bayan sati ɗaya, Baba ne ya shirya ya je ɗaurin auren ya Samir Kaduna, sai Anti Murja a dangin mom, sai dai baba ya mata faɗa sosai, ya ce in ta san za ta ƙara wata rigimar kar ma ta soma zuwa. Sai da ta rantse akan ko yatsa aka sa mata ba za ta ciza ba, shi yasa su biyu suka je aka ɗauro aure ranar, ya taho ya baro ta, ita kuma sai da ta ga an watse ba tare da an mom komai ba sannan ta dawo gida. Sai da ta tsaya ta gidanmu ta kwana, nan fa take gaya wa baba yanda biki ya kasance. Kin kyauta, shi yasa na ce da kada ki je, na san halinki ba ki da haƙuri, sai aka yi sa'a kika gani baki gani ba, kuma kika ji baki ji ba. Allah ya kyauta. Amin.
Abin da ya sa Samir ɗin har part ɗin anti sai da ya zo suka yi sallama, kuma duk da ba wani jituwa tsakanin su a yanzu har gidan shi sai da Tarik ɗin da Taufik suka raka shi. Ƙwara ma Tarik ya zo yana ce ma mom wai Samir ke cewa Taufik yanda bai auri Amina ba, shi ma ba zai taɓa aurenta ba har abada. Ƙwara ma ya daina wahalar da kanshi, sannan tun kan dare ya mashi ya nemi wata can ya aura. Da haka sai dai kowa ya rasa ta baki ɗayansu. Ikon Allah, cewar baba, sai kuma ya ce, shi Hussein ɗin me ya ce mashi? Bai ce komai ba, kai ma ka san halin ɗan naka, magana bata dame shi ba. Ko da Tarik yake ba anta labarin ana fara faɗa, ya bar side ɗin, ban ƙara ganin sa ba. Sai yau da safe ya zo muka yi sallama da shi. Daman kwanan shi 3 da dawowa Malaysia aka ɗaura auren Samir ɗin. Cap, ikon Allah. Ban ji daɗi ba saboda ta hanyar Amina wannan rikicin ya faru. Shi yasa nake yawan nadamar barin ta zuwa hutu Kaduna. Domin ko yanzu komai ya lalace. Ya Alhaji zai ji? A yaya. Ai kaddara kenan. Kuma kai zumunci ka kai yarka, ba wai wani abu ba. Daman can suna kishin su, sai dai kawai ba irin wannan ba ne. Haka ne, amma ai banda 'ya'ya, domin ke gardama Taufik da Samir ba su taɓa yi ba. Ako yanzu Taufik bai kula Samir ɗin ba gaskiya. Allah ya kyauta gaba. Amin ya rabbi. Kiran sallah aka yi, hakan ya sanya baba ya wuce masallaci, mu kuma muka yi tamu sallar gida. Bayan wasu watanni da suka shuɗe, jarabawar mu ta fito ta yi kyau. A NECO ina da 5 credit, chemistry, biology, physics, including maths and English. Haka ma WAEC kuwa 7 credit na samu, ita kuwa Husna daga 8 sai 9 credit ta samu. Dama mun yi applying ABU da BUK, sai dai ita Husna har da UMYUK ta haɗa. Ako ana nan admission ya fito a ABU, second list sunana ya fito. Suka bani medicine and surgery. Daman shi ne applying, aka kira mu post UME, post UMT, na je na CBT exam. Sai da na samu admission da wata 2 sannan Husna ta samu, ita kuma UMYUK biochemistry. Mun yi murna sosai, haka ma gida aka yi ta sa mana albarka. Sai ɗauki muke za mu je za mu zama 'yan jami'a tunda na samu admission. Da mun zauna ana fira, baba zai fara yi mana huɗuba don shi ya so in samu BUK, a cewar shi ta fi kusa da gida. Zaria na yi nisa sosai. Huɗubar shi ke shiga raina cikin zuciyata. Haka ma mama, ganin baba ya dage kullum akan abu ɗaya, shi ya sanya ta daga ba ta mani tata nasihar ba. Mama Husna ita ma ta mana nasihohi sosai. Ba da ɓata lokaci ba muka fara registration. Zaria na koma da zama gidan wata innar mama baba Zahra'u. Kullum sai dai in shiga in je in fidda course form ɗina, ina zuwa signing har na biya kuɗin makaranta da na hostel. Na gama komai cikin ƙanƙanin lokaci. Ranar wata Lahadi zan dawo gida ina in fara shirin komawa school baki ɗaya. Ina tsaye bakin titi, Jafar ya rako ni zan tafi tasha in hau motar gida. Wata anaconda baƙa sai ƙyalli take ta faka a gabanmu. Ni dai ko ta kan mai motar ma ban ba. Na ga an yi ƙasa da gilas ɗin mota, ɗago kaina da zan yi domin ganin wa ke ciki. Na ga a hankali ya gama ƙasa da gilas ɗin motar shi. Na ɗaura idona da zan yi, na ga ya Taufik ne. Ban san sanda na sauke nawa idon ba domin kwarjini da ya mani, fuskar shi ɗauke da murmushi wanda ya bayyana kyawun shi. Shi ko Jafar sai neman abin da zai kai ni tasha yake yi. Ba ankara ba na ji ya ce, "Jafar, saka mata kayanta a boot." A razane na kalle shi, jinjina kai ya alamun i. Shi ko Jafar kallon shi yake domin bai san shi ba, kuma ya ji ya kira sunan shi, sai kuma ya maida kallon shi kaina. Ni ma Jafar ɗin na kalla. Yayanta ne Jafar, mu je mota ko? Samun kaina na yi da kasa yi mashi musu, sai dai bugu da ƙirji na ke yi. A asirce hakan ya sa Jafar saka mini kayana a boot, musamman da ya duba lambar motar ya ga CRC ne. Sai dai tsaye na yi, ban ci gaba, gani na yi ya buɗe mana ƙofa. "Enter," shine abin da ya furta. A jikina sanye na shiga. Ya rufe ƙofar ya zagaya, shi ma ya shiga. Bai ce mani komai ba, ya tada motar muka hau hanya. Sai lokacin na saci kallon shi na gani yake kallo. Sauke ido na ne ba tare da na kalle shi ba. Na ce, "Ina zaka kai ni?" Sai kuma na ɗaure fuska. Murmushin da ke neman suɓuce mashi na ga ya maida ya sake haɗe rai, wanda ya sa nawa shan kunna ya koma na tsoro, domin sai ya fi na koyaushe. Bai ce mana komai ba, sai na ji ya ce, "Sace ki zan yi in bar ƙasar da ke baki ɗaya." Yanda na ga yana maganar ba wani alamun wasa ko sassauci a ciki, sai na ruɗe, bakina na rawa na ce, "Ya Taufik, ka yi haƙuri, ka dubi girman Allah, kada ka cutar da ni, don Allah ka sauke ni in hau wata motar, na roƙe ka." "Ai baki so na ko? Gwara in gudu da ke kawai, ba wanda zaki sake gani, yarinya." Haɗe hannayena na yi duk da na ga kamar ma da wasa yake mani. Ganin ya juya akalar motar a hanyar da ban sani ba, na fara neman ɓalle murfin motar zan dara, na ji ya.
Na ji ya sa lock a razane na kalle shi. Na ƙwalla ƙara ina na shiga uku, zai sace ni. Wayyo mama, ku taimaka mani. Ɗora hannun shi ya bisa kunnen shi yanda na cika motar da ihu. Da gaske na gama da ya Taufik sace ni zai yi. Ke yi min shiru ko in bai ida maganar da ya niyya ba. Na sa hannuna a bakina ina raba ido, fata na ya sauke ni kar ya sace ni. Murmushi yayi ya ce, "Funny girl, look at you." Da Allah ka sauke ni, na tuba, wallahi ba laifi na ba ne. Ban san an fasa auren ba sai daga baya, na tuba, kada ka sace ni ya Taufik. Ganin da gaske nake ya na razana, hakan ya sanya ya parking ya facing ɗina. Na sauke kaina ƙasa. "Minal, look at me." Kallon shi ne shi ma yake kallo ba tare da ya kifta ba. Ina son in sauke kaina, ina tsoron me zai faru. I'm joking, ba sace ki zan yi ba. Ta yaya zan cutar da ƙanwata? Wasa nake maki, gida zan kai ki, kin ji? Trust me. Yayi da magana yana maraicewa da siffar ban haƙuri. Kuka na kece da shi har da majina don kuka kam, don har yanzu ji nake zuciyata kamar za ta bar ƙirjina, shi ko kallo na ya dinga yi yana smiling. Sai da na mai isata na ɗauki hankicif da na gani gaban motar na goge na ce, "Sauke ni, ina da kuɗin motar komawa gida." Kallon da ya mani ya sa na mai da sauran zance na dan dole. Tukar motar ya still hanyar yake bi, sai a hankali na fara fahimtar hanyar gida ya nufa, ashe ta bypass ya biyo da ni. Mun kai minti 30 bai ce komai ba, sakamakon waya da yake yi da mutane, sai da ya gama ya kalle ni ya ce, "Congratulations 'yan jami'a, fatan zaki mai da hankali, ki yi karatu banda biye ma samari." Jinjina kai ne kawai ban ce komai ba, domin sai yanzu na ɗan samu natsuwa. Minal, na'am, shine abin da na ce, baki ji abin da na ce miki ba ne? Na ji, to zan yi, good. Ki kwantar da hankalinki, ba zan taɓa cutar da rayuwarki ba Minal, kin ji? To amma ka tsorata ni da yawa. I know. Na gwada ki ne, kar ki kuskura ki bari wani ya baki lift, kin ji ko? Bin saurayin ƙawa a mota ki kiyaye, kina ji na? Insha Allah. Ina Husna ta samu admission? UMYUK na ce. Wane course? Biochemistry na ce mashi. Alright. Wasa wasa kafin ankara har mun zo Malumfashi mun ɗauki hanya. Fatima ita ma nan ta samu engineering har ta gama komai, amma ita ta ce ba ta son hostel, sai dai tunda kenan zaki zauna zan sa ku zauna tare, kin ji? Ban san na yi murmushi ba sai da haƙorana suka bayyana. Na ji daɗin ganin Fatash kusa da ni. Murmushi ya kawai har an yi shiru ya ce ni ma dariya na, ina jin sanyi a raina ganin mun kusa sauka, ina jin ƙamshin gida. Wayar da na je na yi ya sa ni kallon shi. A'a a'a, ka samu Usama, na bashi zanukan gidan, sai ka zaɓi wanda kake so, zan faɗa maka price ɗinsu. Aje wayar ya ce, kar ki biye ma samari Minal, ki mai da hankali ki yi karatu. Kin ga course ɗin da zaki babba ne, kina ji na, kuma banda yawon banza. Da haka ya ta mana huɗuba har muka shigo jin ƙamshi. Na ce na gode. Yauwa yau Taufik dama sai na yi shiru. Ƙirjina na duka saboda ina shayinsa sosai kuma ina son tambayar shi. Ina jin ki ƙanwata. A dake na ce, ina ka san Jafar? Murmushi ya ce, saboda ya raɓi farin ciki na shi yasa na sa aka bincika mana shi. Shi ɗin wane ne, kuma na gano cousin ɗin mama ne, that is all.
Jinjina kaina ina ta al'ajabi. Sai ga mun ɓullo gidan mutum ɗaya, mun hau babban titi. Hakan ya sa ƙirjina ya tsinke ganin ya ɗau hanyar Caranci. Na ce, ya Taufik, na Allah kada ka kai ni gida, ban san me zan ce baba ba, ka taimaka mani. Kallon mamaki ya mani bai ce komai ba. Ya parking kowa ya shiru. Me hakan ke nufi? Kina ganin zai yi tunanin zan cutar da ke ne? A'a, kawai ka bar ni in ƙarasa zai fi, ya Taufik. Ok, shikenan. Bakin motar haya ya tsaya gefen titi inda masu motar ke cewa kanki ya Caranci Katsina. Na nazaro ƙafata ƙasa zan fito, Minal. Jiyowa na ina kallon shi. Waya ya miƙo min cikin kwali, Android ce. Makimanciya ya bani. Kallon wayar nake yi ban amsa ba. Ƙara jinjina wayar a hannun shi alamun in amsa, na girgiza kaina alamun a'a. Me yasa ba za ki karɓa ba? Ban san me zan ce min baba ba, shi ya sanya na gode. Dan ji nake bakin titin ma kamar wani zai gan mu ya je ya gaya mashi, shi ya sanya ma na ji ne kamar bisa ƙaya, duk na takura sosai. Okay, go. Ki gaida mana da su Umma. To. Fita ne na shiga mota da kayana, ba mu jima ba muka ɗauki hanya wanda bai fi minti 30 ba muka iso Caranci. Na hau mashin na tafi gida sadda 3 za ta yi har na iso gida. Oyoyo ƙannena suka yi mani, wanka kawai ne na hau cin abinci. Ina cikin ci baba ya shigo, sai dai yanayin shi ya sauya, ran shi a dakule. Nan da nan na sha jinin jikina. Tsoro kada a ce ya ji labarin haɗuwata da ya Taufik. Ruwa mama ta kawo mashi. An sa ya sha, sai dai ta bari ya ɗan sauko. Sannan mama ta fara magana. Baban Ahmad, me aka maka? Na ga ranka ya ɓaci da yawa. Dole ki ganni haka Khadija. Na gaji da wannan maganganun da ake yi akan Taufik da Amina, sai ishe ni wallahi. Wani irin ƙwarewa ne ina cin abinci dan na san kashi na ya gama bushiya, domin baba ya san ya Taufik ne maido ni gida.
Ruwa mama ta bani na jima sannan na dawo daidai ina ta ƙwalla. Mai da hankali mama na, mai da hankali mama na, ki halaka kanki a banza akan fargaba. Ni dai aikin kallon shi nake yi. Sannu, tashi ki je ɗaki ki kwanta. Cewar baba. Ganin haka na san ba zargin da nake ba ne ba. Zan huta nan baba. Jinjina kai dan ya gano ina son jin abin da ke faruwa.
Wallahi duk wanda ya ƙara tunkara ta da wannan zancen, har ya ce wai ‘'yata ta liƙe mashi don son abin duniya, wallahi sai na yi ƙarar koma waye. Na gaji, ba don kada mahaifin yaron nan ya ji ba daɗi ba, da kayan sa ranar sai na maida masu tsiyatakunsu. Ina dalili? Ban gaza riƙe ‘'yata ba, ni ba makwaɗaici ba ne ba. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Mai ba nake muku fatan alkhairi.